Saboda haka yan uwa jama'ar musulmi, kamar yadda muka faɗa a fadala da girma da daraja na wannan wata, musamman kwanakinsa guda 10, aka ce al'amalu salih, aiki na ƙwarai a cikinsa, Allah yana lillinka shi, yana kuma so a yi aikin ƙwarai ɗin. A farkon maganar mu mun faɗi abin da ake so a yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mun rawaito hadisi cewa Annabi yakan yi azumi a wannan kwanaki, waɗannan kwanakin. To ba iya nan ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa al'amalu salih fihi, aiki na ƙwarai a cikinsa. To wannan aikin na ƙwarai abu ne mai faɗi, abu ne mai yawa. A waɗannan aiki na ƙwarai, to Annabi sallallahu alaihi wasallam bai shata iya kaza za a yi ba kurum. Amma a zantukansa da aka rarrawaito a cikin ainihin hadisai da malamai da suka yi sharhin zancen nasa sallallahu alaihi wasallama, to ya yi nuni zuwa abubuwa masu tarin yawa. Saboda haka malaman musulunci suka ce, ya ku jama'ar musulmi, fa akthiru fihinna min at-tahlil, ko yawaita ainihin wato at-tahlil, shine faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, shine at-tahlil. A yawaita faɗar la ilaha illallah a waɗannan darare da waɗannan ainihin kwanaki. Wat takbir, a yawaita ainihin takbiri, wato yawaita faɗar Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wata hamid, da yawaita ainihin wato alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yanwa wannan abu ne fa aka rawaito, ba wai mu ne muka ce haka za a yi ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine ya ce, ma min ayyamin, babu wasu kwanaki a azamu inda Allahi, waɗanda suka fi girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wala ahabbu ilaihi, ko kuma suka fi soyuwa a wajen Allah maɗaukakin sarki, min al'amali fihinna, daga a yi aiki a cikinsu, min hadhihi al-ayyamil ashr, daga waɗannan kwanaki guda 10 da dararensu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa akthiru fihinna min at-tahlil, ku yawaita la ilaha illallah a ciki, wa takbir, ku yawaita Allahu akbar a ciki, wa tahmid, ku yawaita alhamdulillah a ciki. Akhrajahu Imamu Ahmad wal Baihaqi fi Shu'ab al-Iman. Imamu Ahmad bin Hanbal ya fitar da wannan hadisi, Imamu al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin Shu'ab al-Iman, Tabarani ya fitar da wannan hadisi fil Kabir, a babban littafin sa. An san Imamu Tabarani yana da tafai na hadisi guda uku: akwai al-Mu'jamul Kabir, akwai al-Mu'jamul Awsat, akwai al-Mu'jamul Saghir. Mu'jamul Kabir mujalladi 24 ne, dirka dirka, duk hadisan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama a ciki. Akwai kuma ainihin wato na tsakiya, akwai kuma ainihin ɗan ƙarami. Wannan an karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda da su, bisa nadin jayyidin, da dangane kuma kyakkyawa. In kana son ƙarin bayanin inda za ka gani, ka iya duba Fathul Bari, ainihin wato mujalladi na 6, shafi 168, babul hassi ala zikri wa ta'ati fi ayyamil ashir, babun da ya magana na kwadaitarwa a bisa yin zikiri, wato yawan ambatan Allah, da kuma aikin alkhairi, aikin biyayya a waɗannan kwanaki guda 10. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda da su, ɗan da uban, ainihin wato sun kwadaitar a bisa a yi irin waɗannan ayyuka kamar yadda muka ji. Ya uwa, duk wani aikin alkhairi da za ka yi, duk wani abu da za a yi bayan sallah da azumi da zakka da hajji, Da faɗin kalmar da za ka shiga musulunci ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi. To yan uwa, babu wani abu da Allah yake so a yawaita yi ainihin a rayuwa irin ambatan Allah, zikiri. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa mai tsarki yake cewa fadhkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Ku ambaci Allah subhanahu wata'ala, ku ambace ni, ni ma zan ambace ku. Ku gode min, kar ku butulce min. To shi yasa Malam Abdullahi dan Abbas da ya zo fassara faɗin Allah maɗaukakin sarki cewa wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, cewa jama'ar musulmi waɗanda Allah ya raya su har suka ga 1 ga watan Zulhijja har izuwa ainihin ranar 10 ran da za a yi sallar Idi, to su ambaci sunan Allah a cikin kwanaki ababen sani. Al'ayyamul ma'lumat nan, kwanaki ababen sani, aka ce Malam Abdullahi dan Abbas ya fassara su hiya ayyamul ashr, su ne kwanaki guda 10 na ainihin Zulhijja. Wal ayyamil ma'adudat, kwanaki kuma ababen ƙididdigawa, su ne aka ce hiya ayyamu tashrik, su ne kwanaki na yanyanan nama, 1 ga watan sallah, 2 ga watan sallah, 3 ga watan sallah. Wato ma'ana in na ce ɗaya, wato ba ranar sallar ba, wayewar garin sallah ɗaya kenan ran da za a fara jifa na biyu, da ran da za a yi jifa na uku, da waɗanda za su yi ta'akhiri har izuwa za su yi cika rana ta huɗu. Waɗannan su ne al'ayyamul ma'adudat. To ana son yawaita ambatan Allah a ciki, ana son yawaita ibada a ciki, ana son yawaita ayyukan alkhairi a ciki. Shine har ma aka rawaito daga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa ayyamu tashriq ayyamu aklin wa shurbin. Kwanakin yanyanan nama ɗin nan da alhazai suke Mina, kwanaki ne na yawan ambatan sunan Allah, yawan girmama Allah, yawan tsarkake Allah, kuma kwanaki ne waɗanda ake buƙatar ainihin wato a ci, a sha, a yi kwalliya, a ziyarci 'yan uwa da sauran ayyukan alkhairi. Shi yasa Abdullahi dan Umar da Saidi Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da su baki ɗaya, an rawaito cewa tun daga 1 ga watan Zulhijja ɗin nan, al'ayyamul ma'alumat, kwanaki guda 10 ababen sani, wal ayyamul ma'adudat, da kuma kwanaki ababen ƙididdigawa guda 3 bayan sallah, waɗannan bayan Allah guda biyu ababen koyi a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har fita suke bakin titi, har fita suke ainihin bakin kasuwa, har fita suke hanyar kasuwa su tsaya, yukabbirani, suna girmama Allah, suna faɗin Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wa yukabbiru nasu bi takbirihima, mutane suna yin kabbara da yin kabarbarin nasu, wato su ce Allahu akbar, sai mutane masu amsa Allahu akbar, su ce Allahu akbar, mutane masu ce Allahu akbar. A ce kaga yin haka sunna ce, ba wani abu ne farau ba a cikin ainihin wato addinin musulunci, saboda waɗannan mutanen ba za su yi abin da zai saba wa Allah ba, ba sa yin abin da zai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wanda yake son ganin wannan, zakarahu al-Bukhari, Bukhari ya ambaci wannan maganar, a duba Fathul Bari juz'i na 2 shafi 300 da ainihin wato 12, za a ga ainihin wato wannan magana. Babu fadlil amali fi ayyami tashrik, babun fadalar yin aiki a kwanakin yanyanan nama. Saboda ya yan uwa jama'ar musulmi, ku sani inna Allah ta'ala, hakika Allah madaukakin sarki, karrama bani adama, Allah ya girmama dan adam, wa khassahum bi mazaya la tuhsa, kuma ya keɓanci ɗan adam mutane da wasu irin fadaloli da wasu irin darajoji waɗanda ba za su ƙididdigu ba. Wa an'ama alaihima ni'aman la tustaqsa, kuma Allah subhanahu wataala ya yi wa ɗan adam ni'imomi, ni'imomin da ba za a iya kai ƙarshen su a gano su ba.
Saboda ka fayan bagi li kulli muslimin, ya kamata ga kowane musulmi an yaskura maulahu, ya gode wa ubangijinsa Allah subhanahu wa ta'ala alama aulahu min fadlin wa ri'aya, a bisa abin da ya bashi na fadala da daraja da samun alkhairai da ainihin kuma kiyaye shi da yayi tun 1 ga watan Almuharram. Ka cinye Almuharram, ka cinye ainihin wata 11, ga shiga shiga ta 12, za ka cika ƙarin shekara ɗaya a kan shekarunka. An yi maka ni'ima, ka ci abinci, ka sha abin sha, ka sa kaya, ka hau mota, ka hau jaki, ka hau doki, ka yi gini, ka yi kira, ka yi kasuwanci, ka yi samu alfarma, ka yi aure, mai yawa ma ka samu 'ya'ya a cikin wannan shekarar, ka yi abubuwa kala-kala na sada zumunta, ka yi ayyuka na koyarwa, ka yi abubuwa na wa'azi, ka yi abubuwa na sadaka, ka yi abubuwa kala-kala na bin iyaye da girmama malamai da mutunta addini da kare addini. Duk waɗannan abubuwa na alkhairai da ka yi, malam, ni'ima ce Allah ya yi ma. To babu abin da ya kamata ka tsaya ka yi sai ka gode wa Allah a kan wannan. To da me za gode wa Allah? Bil iksari min zikrillah, da yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala da biyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah ya faɗa, fadhkuruni azkurkum waskuru li wala takfurun. Cewa ku gode mun, ku ambace ni, ku ambace ni, ni ma zan ambace ku. Ku gode min, ainihin wato kar ku butulce min akan ni'imar da ne muku. Babu ni'imar da za ka gode wa Allah da ita irin yawan ambatan Allah da gaɓoɓinka gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin ainihin wato hadisi ingantacce wanda Imamu Tirmidhi ya fitar da shi daga Jabir, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa afdalu dhikri la ilaha illallah. Mafificin ambato kaf a cikin zikirai du, subhanallah zikiri ne, alhamdulillah zikiri ne, Bismillahir rahmanir rahim zikiri ne, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim zikiri ne, da sauran abubuwa na alkhairi duk zikiri ne. Amma dai zikirin da ya fi kowanne girma a wajen Allah subhanahu wataala, iji as-sadiqul masduq allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama baya furici da son zuciya. Duk abin da ya faɗa wahayi aka yi masa, aka ce faɗi, zai faɗa ko ana so ko ba a so. Ya ce mafificin zikiri la ilaha illallah, mafificin ainihin wato addu'a a fadalu du'a'i alhamdulillah. Ashe babu irin godiya da za a yi wa Allah irin mu yawaita la ilaha illallah, kalmar da idan kai shekara 100 kana kafirci, in mutum ya shekara 100 yana kafirci, idan dai imani ya ratsa shi ya je yana so zai bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ya zo za a ce masa ce ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Da ka faɗi wannan kalmar shikenan al-islamu ya jubbu ma qablahu, musulunci yana yanke duk abin da aka yi kafin shi na laifi, to an yanke gaba ɗaya. Saboda ka yan uwa, mu yawaita kalmar la ilaha illallah, mu yawaita kalmar alhamdulillah. Wannan hadisi na faɗa Tirmidhi ya fitar da shi. A ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata rana ana zaune sai ya ce sabaqal mufarriduna, masu yawan kadaitawa sun yi wa mutane fintin kau, sun tsere kowa. Sai sahabbai suka ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, wa mal mufarriduna, su waye masu yawan kadaitawa ya manzan Allah? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce azzakiruna Allah kathiran wa zakirat, su masu yawan ambatan Allah maza, masu yawan ambatan Allah mata. Hadisi ne Imam Muslim shi ya rawaice shi. Saboda haka ashe yan uwa, babu abin da za mu tsaya mu yi bayan sallah da azumi da zakka da hajji, an gane ko, da karanta alkur'ani, to babu abin da za mu kama mai tana cewa yi irin kalmar la ilaha illallah. Ashe wanda yake wannan kuma a gan shi ya ce ba zai yi sallah ba, ba zai yi azumi ba, ba zai yi zakka ba, ba zai hajji ba, zai halatta haram, zai haramta halak, ya yi abin da ba daidai ba na keta alfarmar Allah, keta alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya liƙa kansa da wasu manyan bayan Allah na ƙwarai, ba daidai yake ba. Ana cewa ba daidai yake ba. Saboda haka yan uwa, Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa, ya tsayar da mu a wajen wannan kalma, mu tayinta, mu cika da ita a rayuwarmu.